Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa Bello Turji, shahararren ɗan bindigar nan, ya ce wato Bello Matawalle ne ummul aba'isin da ya ƙara wa 'yan bindiga ƙarfin kai har-hare tirƙashi. To ko menene dalilin da ya sa Bello Turji ya yi wannan kalami? Masu sauraronmu, sai ku gyara zama. Sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun abubuwan da Bello Turji ya faɗi tare da dalilan da ya bayyana. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya bayyana yadda ƙaramin ministan tsaron Najeriya, wato Bello Matawalle, ya ƙarawa wato 'yan bindiga ƙarfin kai hare-hare daga cikin gari a lokacin da yake gwamna a jihar Zamfara. Lokacin da Bello Matawalle ke gwamna tsakanin shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023, ya bijiro da shirin yi wa 'yan bindiga afuwa, inda ya riƙa ba da kuɗaɗe da kariya ga 'yan bindigar da suka damƙawa hukuma makamansu, wato suka daina ta'addanci. To sai dai kuma Bello Turji ya ce wannan shirin afuwa bai yi nasara ba, sai ma ƙarfafa wasu abokansa 'yan bindiga ɗin ya yi, waɗanda a cewarsa yanzu suna cikin garuruwa, inda daga can suke jagorantar gungu-gungun 'yan bindiga da ke cikin daji. Bello Turji ya bayyana haka a cikin wani bidiyon da aka watsa a ranar 18 ga watan Yuli, inda a ciki aka nuno shi tsaye tare da wasu gagarmomin 'yan bindiga tsaye da muggan makamai. Ya ce 'yan bindigar da aka yi sulhu da su aka yi musu afuwa a lokacin mulkin Bello Matawalle, ai ba su yi sarandar makaman su duka ba. Maimakon haka sai suka ci gaba da kai hare-hare ta hannun yaransu da ke cikin daji. Bello Turji ya ci gaba da yin zargin cewa tsarin afuwa ga 'yan bindiga a zamanin tsohon gwamnan shine dalilin karuwar ruruwar fitinar wutar matsalar tsaro a Zamfara da sauran jihohi a arewa maso yamma. Bello Turji ya kara da cewa shi da kansa ya hallaka wani ɗan bindiga kuma gogarma a ƙaramar hukumar Shinkafi domin a samu zaman lafiya. Amma daga baya sai aka yi zargin gwamnan ne ya yi wa ƙoƙarin wato da shi Turji ɗin ya fara yi wato zagon ƙasa. Duk mutumin da ke zaune a Shinkafi, Zurmi da Isa ba za su ƙaryata ni ba, in ji wato Bello Turji. Ya ci gaba da cewa akwai gungun wasu 'yan bindiga waɗanda tsohon gwamna ya riƙa baiwa kuɗaɗe, ni na roƙe su daga yankin Shinkafi, ni na kore su daga yankin Shinkafi. Ni na hallaka shugaban su Dudu domin a samu zaman lafiya a yankin Shinkafi. Suna da bindigogi kusan guda 200, amma gwamna ya karɓi yaran Dudu a gidan gwamnatin Zamfara, amma kuma gwamna ya ƙi cewa su bayar da bindigoginsu. Sai kuma wani gungun da gogarma Bashir Maniya masu bindigogi sama da guda 300. Ni na ƙwace bindigogi guda 30 daga hannunsu, shin yanzu ina sauran bindigogin, in ji Bello Turji. Babu wata rana ɗaya da suka yi sarandar bindigogi ga gwamnati, a cewar Bello Turji. Ya ƙara da cewa wasu shugabannin 'yan bindigar da Bello Matawalle ya yi sulhu da su sai suka koma cikin garin Sokoto suka baiwa wato yaransu da ke cikin daji suka riƙa yin garkuwa da mutane ana biyan su kuɗaɗen fansa. Ya ce yaran duk lokacin da suka karɓi kuɗaɗen fansa suna aikawa shugabanninsu da ke cikin Sokoto nasu kasan. Ya lissafa wasu daga cikinsu da suka hada da Bashir Maniya, Kabiru da kuma Buhari. Ɗan mai gari ƙanin Bashari Maniya ne, yana da bindigogi sun kai 150, kuma a cikin dajin Maradun yake ɓoye, shine ke kai hare-hare da ake kaiwa a yankunan Maradun. Ali kuma yaron Kabiru Mabiya ne, shine gogarman kai hare-hare a yankin Tangaza. Bashar da Kabiru kuma a Sokoto suke zaune, suna jin daɗin su. Akwai wani kuma Buhari, shi ma yana cikin Sokoto zaune yana jin daɗin sa.
Makonni 3 da suka gabata, wani ƙanin Buhari an kama shi da bindigogi a cikin garin Sokoto. A samu wani ya fito ya ƙaryata ni, inji Bello Turji. Zan iya kawo bidiyonsa da Kabiru inda aka ga Kabiru na harba mashinga. Tambaya a yanzu ita ce, ina mashinga ɗin bayan sun ce sun karɓi tayin sulhu wai sun tuba? Suna zaune a Sokoto? Wa ya damƙawa mashinga ɗin? Ya kamata gwamnati ta yi wa al'ummar Najeriya bayanin su wane ne ke tashi, wato sai ke hallaka mutane. Su daina ɗora laifi ga Bello Turji wai yana kisan mutane, yana garkuwa. Mutanen da aka ɗauka daga cikin garin Sokoto ana kai su bayan Acida Goronyo. Shin su wane ne ke wannan garkuwa da mutanen? Shin su ma Bello Turji ɗin ne? Wake zaune lafiya a Shinkafi? Tambayar da Bello Turji kenan. To masu sauraron mu, wannan shine a taƙaice dalilan da Bello Turji ya bayyana akan cewa tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda shine ƙaramin ministan tsaron Najeriya, wato ya ba da gudunmawa wajen ci gaba da kai har-hare. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan har-hare da ake kaiwa. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dako tare da jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin dukkan labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka.